Kasa ɗauka, tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya, mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi.
Mr. Lukman, how are you?
I'm fine. Hello. How are you?
Muna ganin littafin ta yana kawo.
Oh, really?
Zara tana da abokanan takun saƙa a school ɗin nan.
Gyamban baki ne da ke da ana yi miki magana baki magana bakin wani wannan.
To ai ba sallama ka ba, ballantana in amsa. Ka yi gaisuwa mun karɓa, kuma ina ganin dai kamar mun fahimce ta ko?
Ni ke gaya haka? Ya kora kawai saboda tana baki na kashi.
Kai in mata mutu ne ni in samu in ga gawar ta.
Za mu je a kai ka ƙofar gidansa ko kuma haɗa ka da shi.
Okay. Ina son ka bani tracker information mandate.
Akwai matsala babba.
Matsala? Wace irin matsala gaya mu?
They went to the police station to report.
Da motar tawa aka tafi police station?
Buga jabun kuɗi da fataucin miyagun ƙwayoyi.
Gaskiya sharri ku ba ƙarami ba.
Wace ce ba ta shiri da Zara?
Ke dalla Zara, daga yau ba na son ki, na tsane ki, na tsane ki kuma ba zan ƙara son ki ba daga yau.
Amma dai bai kamata ka faɗa mata irin wannan maganar ba.
Idan kika sake min magana, waɗannan zane bin da aka yi miki sai ne miki huɗa a sama. Ki na tsane ki, stupid vagabond.
I hate you!
Dan Allah don Annabi kar kai illata.
Kamar yadda ka raba ta da duniyan nan, haka kai ma sai na raba ka da duniyan nan.
To ka riƙe ni in ga yadda kuɗinka zai fita. In wannan rukun shine zai sa kuɗinka ya fita. Sake ni.
Me ke faruwa ne?
Mun yi da shi muna sauka mota zai bani kuɗi. Yanzu ya fito ya kama hanya zai wuce. Yana kuma gaya mun magana ne.
Kaga suke shi.
Mara kunya.
Malam, ba shi kuɗin motar shi.
Ba fa cewa ne ba zan bashi ba fa. Daga saukata bai bari ma na natsa ba. Kawai ya bi ya riƙe ni wannan karan motan.
Kai, kakka ƙara ce mun karan mota.
An ce ma kare kare wan wan.
Kaga malam, ka ba shi kuɗin motar shi shikenan.
Kai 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 kai. A cikin motanka an yashe ni. An yashe ni. An mun sata a cikin motarka. A lokacin da nake bacci aka mun sata, saboda wanda ya tashe ni sai mun sata. Ina tashi ban ga kowa ba sai shi, kuma billahi lazi sai an biyan kuɗi na. Ko ai bala'i a tashan nan sai an man kuɗi na, za a man kuɗi na.
Kaga ka je za mu haɗu. Ka je ma haɗu. Za ka biya inda ba ku, za ka biya inda daga nisa. To shikenan. Ka je.
Ka tara barayi har da karan mota.
Ka je. Ka je. Ka je.
Laifina ne. Domin inda nake zaune sai ka ce ɗakin akurki.
Ai ɗakin awakan nan mahaifinki yake da halin da zai ajiye mu a ciki. Na ga ƙyale da nake yi, iskancinki yake ƙara ƙaruwa. Wallahi ba sana yi kishi da uwarki ba, na zo na yi da ke. Haƙuri na ya fara zuwa ƙarshe a gidan nan.
Kar ki kuskura ki ƙara sa mahaifiyata a cikin wannan magana.
Idan na sake sako ta duka na zaki?
Ba zan da ke ki ba, amma zan gaya miki kalmar da sai kin yi kuka a cikin gidan nan.
Bilkisu kenan. Ai baki da wata kalmar da zaki gaya mini.
Fata na mahaifinki ya dawo ya zo ya tarar da iskancin da kike aikata min a cikin gidan nan.
Bari in fita in ban miki gidan. In ya so ki ci gidan, ni shi isa ma kiga bana zama a gidan saboda irin wannan masifa naki kin ishe ni wallahi haba.
Ki dawo nan, ina za ki je?
In ba zan dawo ba.
Ki dawo. Ki dawo, dawo nan, ina magana kina tafiya, ina magana kina tafiya, ba da ke nake yi ba.
Na ban miki gidan. Ta gobe daban. Ha? Ya kike janyo ni sai ka ce kin janyo wata ƴar tsana.
An janyo ki din, an janyo ki.
To wallahi tallahi ki kiyaye na gaya miki. Ki kiyaye ni na gaya miki.
Ni ke nuna hannu?
Na nuna miki.
Ni ke nuna hannu?
Na nuna miki.
Ni?
Kan uba. Kika mare ni?
An mare ki din.
Kika mare ni?
An mare ki din.
Kin taro mashi inda ba za ki iya bugawa ba.
Wayyo Allah na, wayyo Allah, wayyo Allah na, wayyo baya na, wayyo.
Ki zo mu je mota mana mu zauna mu yi magana.
Ka damu, nan ma yayi.
A'a. Ai in muka tsaya a haka ai sai ki gaji.
Ba zan gaji ba, yanzu fa zuwa yanzu fa na riga fa da na saba.
Kin tabbatar?
Na tabbatar.
Ba damuwa.
Ahmad, daman ka ce za mu yi wata magana mai muhimmanci ko?
Eh dama
Ahmad, yau kuma ni kake magana kana in ina?
Maryam, dama ai ina da ingina kawai dai baki sani ba. Wani lokacin takan taso min.
Ok, na fahimce ka. Yanzu ina jin ka.
Dama ina so mu magana ne mai matuƙar muhimmanci saboda na san ke kina da fahimta kuma in Allah yadda zaki fahimce ni.
Insha Allah zan fahimce ka.
Maryam, na so mu rayuwa da ke rayuwa ta har abada. Kuma ina son ki. In har na ce ba na son ki, gaskiya na yaudari kaina. Maryam, a iya watannin da muka yi da ki, na saba da ki. Kuma gaskiya zuciyata ta kwanta da ke sosai 100%. Hakan ya sa na yanke hukuncin in rayu da ke har abada. Sai dai gudun faruwar wasu abubuwa yanzu har zuwa nan gaba.
Me kake nufi?
Maryam, ki yi haƙuri, babu aure tsakaninmu daga yanzu har zuwa nan gaba. Maryam! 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 Maryam!
To ke ba za ki zo ki zauna ba? Kin mana tsaye aka.
Ai idan ta zauna bata amsa sunanta ba.
Faɗi ki ƙara.
Bilkisu, haka kika fitsare bari na garin nan?
Ai kai gani kake sharri nake mata idan na kira ka nake gaya maka halin da take yi. Ko da yake kai ma ka taimaka wajen lalacewan tarbiyyanta.
Me yasa za ki dinga min irin wannan maganganun?
Wallahi in har baka ɗauki mataki akan yarinyar nan ba, wallahi ni ma zan ɗauki mummunan mataki a kanta. Dan ba zan yadda yarinya ƙarama tana min wannan cin kashin ba.
Saboda ba ke kika haife ta ba?
Kai shaida ne, ban taɓa cutar da yarinyar nan ba tun da uwarta ta mutu ta banni da ita nake wahala da ita, daidai da rana ɗaya ban taɓa samun riba da ita ba.
An gaya miki ni kasuwa ce da zaki ci riba da ni? Ko kuma haja kika kasa, kika yi asara? Baba, an jima zan maka sannu da zuwa.
Allah ya shirye ki.
Ba na tunanin bakinka yana da tsaftan da zai iya neman shari'anta.
Ke ma kin gaya min taki. Yayi daidai. Duk ku yi ku gama. Billahi liz. Lokaci ne. Ciki baka huta ba, waje baka huta ba.
Don Allah ki daina wannan kukan, Maryam. Duk abin da kika ga bawa ya rasa a rayuwansa ba rabansa ba ne, domin bawa ba zai taɓa rasa rabonsa ba.
Haka ne Umma. Amma ni ma kaina ban san ina son shi ba sai da ya zo min da wannan magana. Na ji wutar son shi ta ƙara ruruwa a zuciyata.
Amma kuma kika ce ba za ki aure shi ba tunda Aisha ba ta so?
Na faɗa. Amma ni ma ban san ya aka yi na tsinci kaina a wannan halin ba.
Ban sani ba.
Tarka shi. To Allah ya kyau.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar kar ya hallaka ka.
Allah ya zaɓa mata wanda ya fi ni komai.
Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Zuciya, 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 zuciya. Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi ma. Kyawun takin mutum zuciya, munin ta munin mutum zuciya. Mai sa'a so mutum zuciya, mai sa'a gudun mutum zuciya.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alamu sun nuna kamar kuna neman abin hawa ne ko?
Eh, haka ne.
To idan ba za ku damu ba, ku shiga mota ta mana na je na ajiye ku.
Ka yi haƙuri. Gaskiya ba ma shiga motocin waɗanda ba mu sani ba.
Dan sani kun sani, sai dai ku ce ba ku taɓa ganina ba.
Kai haƙuri bawan Allah, ba za mu iya hawa mota ka ba. Wannan irin tarbiyyar da aka ba mu a gidanmu kenan. Ba ma taɓa sakin jiki da mutumin da ba mu taɓa gani ba a karon farko.
Ni dai sunana Alhaji Sammani Alferi.
Takin mutum zuciya, munin
Ko kai ne mai kamfanin fulawowi da gidajen mai?
Kwarai kuwa ni ne.
zuciya, mai sa ai gudun mutum zuciya.
Saboda haka na tausaya ma ita wannan ƙawar taki ne, shi yasa na ga ya dace in ɗauke ku in kai ku inda za ku je.
Maryam. To shikenan, za mu shiga, mun gode.
Bismillah.
Mai sa'a so mutum zuciya, mai sa ai gudun mutum zuciya.
Amma me ya faru da ke ne har ya jawo dalilin da ya sa aka yanke miki ƙafa?
Ƙaddara.
Haka ne, na san ƙaddara ce, amma abin da ya sa nake tambayar ki shine, na san watakila akwai wani option da zai sa a gyara kafar ba tare da an yanke ta ba.
Likitoci sun tabbatar duk inda aka je haka ɗin shine solution.
Tabbas babu daɗi a ce mutum ɗan adam ka rasa wani sassa, wani ɓangare daga jikin sassan jikinka. Amma da yake ƙaddara ce, ta riga ta riga fata, babu abin da aka iya.
Wannan gaskiya ne.
Wannan kuna za mu shiga ko?
Wannan layin ne na gaba.
Amarya ba kya laifi.
Ko na kashe ɗan masu gida ba?
Wani ɗan masu gidan ba?
Wallahi Jamila, wannan yarinya 'yar bakin ciki ce.
Abin nan masu yi ne.
To bara ki ji in gaya miki, an farga an sa ranar aure na da Ahmad. Don haka in bakin ciki sai dai ku mutu. Allah sarki. Dan halaka yaƙi an batu Ahmad ne yake kira na. Hello masoyi. Ba dai kana so ka ce min har ka ƙara so ba. To shikenan, ga mu nan fitowa mijina. Me na ku na wani dariya?
Me muka
In taya ku. Kun ga yana waje yana jiran mu, tashi mu je saboda bana so mu shanya shi.
To, zo mu je mu ga angon zumu ɗin. Ango, ango. Aka iso kenan.
A'a. Ya kuke ya gida?
Malam Ahmadu Ango.
A'a. Me yasa ke bata masa suna? Ki kira shi da Ahmad ɗin shi. Idan kuma ba za ki iya ba, ki ce masa angon Aisha.
Kinga matata, ki rabu da waɗannan 'yan kanzagin naki, ki zo mi magana.
To, da ta faɗa maka mu 'yan kanzaginta ne?
Za ki sani ne Aisha, ku gama tattaunawa sai kin zo maki tsaye ki ga mana yadda muka zama 'yan kanzage.
Kar ku damu, ina fa da silken tara yaki.
Matata, matata.
Na'am mijina.
Kinga, yana da kyau ki shiga mi magana. Kinga ana can ana jiran ki.
Rabu da su. Kar fa ka manta lokaci na fa gaba ɗaya mallakin ka ne. Sai idan ka yi niyya ne, za ka ɗan tsakura musu wani abu daga ciki.
Haka ne?
Haka ne mana.
Shiga mota mi magana.
Girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar.
Gaskiya soyayyar Aisha da Ahmad tana burge ni.
Dalili?
Saboda suna son junansu.
Haka ne. Amma fa Aisha tana matuƙar kishin Ahmad fiye da misali.
Ai ko za ta daina kuma za ta rage saboda ba a yi wa namiji irin wannan son.
Ai bana tunanin za ta daina. Sai dai ma wanda ya ƙara bayan aure. Saboda ta faɗa min da cewa mata alƙawari bayan ita ba wata.
Ki ba Aisha ba ta mamansa ba ta san kishiya.
To ai wannan kusan duk familin su haka suke. Dan su da kamar ƴarsu kishiya wanda a rabu da ita.
Ta gaskiya sun yi tsauri da yawa.
Wallahi ba ƙaramin daɗi na ji ba da na ga an sa wannan rana.
To duk farin cikin da kika ji ai ba kika yi ni ba.
A Ahmad. Ni fa saboda jin daɗin da na yi fa har sadaka sai da na yi.
Sadaka kawai?
Sadakan ne iya sadaka kawai? To ai sadaka ita ce hanya mafi sauƙi na nuna godiya ga Ubangiji.
To, naji hakan ma daidai ne, amma yana da kyau a cikin ƙara da salatin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda salati yana haskaka fuska waɗanda suke yin sa.
To ai ina yi, sai dai in ƙara akan wanda nake yi.
To ki ƙara.
Insha Allah.
Na tura miki saƙonki.
Hai, wow. Amma gaskiya na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ba na so. Ni dai na gaya miki na ce ba na so.
Godiya ne baka so? Me laifina da na maka godiya?
To, ni dai ba na so tunda ni tsakanina da ke ai babu godiya saboda kin fi ƙarfin komai a wajena.
Duk da haka, ai dole ne in maka godiya.
Eh, haka ne, amma dai ni gaskiya na gaya miki ba na so.
To shikenan, Allah ya baka haƙuri. Daga yau kuma ba za a sake ba.
To.
Yallaɓai mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode sosai.
Dala idan ba za ku damu ba, ku bani lambar kuma.
Namba na?
Bari in sa maka namban nata.
To, na gode.
Girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka.
Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya.
Zuciya, Zuciya.
Mai girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu.
Anya kin fahimci abin da na fahimta dangane da wannan mutumin?
Me kenan?
Kamar yana son Maryam.
Yana son ta ko kuma yana tausayin ta? Ke, dakata. Wai ku me yasa ba kwa bambancewa ne tsakanin so da tausayi?
Saboda duk hanyarsu ɗaya, daga tausayi ake nemo soyayya, daga soyayya ake nemo tausayi. Suna da matuƙar kusanci da juna, shi yasa suke da wahalan bambancewa.
Wannan gaskiya ne, amma ni gaskiya bana tunanin son ta yake yi da gaske.
Kuma fa haka ne, ga mutane nan masu wadatar lafiya, me zai yi da Maryam?
Malama, dakata. Mu bar wannan maganar. Ai ita Maryam din ba ita ɗaura wa kanta ba.
Ah, Allah ya baki haƙuri.
Mutumin da ya kawo ku yana da kirki.
Umma, dan ma baki san wani ba, baki san wane ne ma?
Wane ne shi?
Alhaji Sammani Alferi ne fa.
Alhaji Sammani Alferi? Ba dai wanda muke jin muryarsa kullum a gidan rediyo ba.
Shi fa.
Kai Maryam, ina kuka haɗu da wannan shahararren mutum haka?
A hanyar mu muka haɗu da shi har ya kawo mu, kuma sannan ma har lamba ta ya karɓa.
Gaskiya mutumin kirki ne. Yana da yawan kyauta da alkhairi. Gashi duk shekara sai ya raba zakka. Kuma kin san wa yake ba zakkansa? Yana yawan ba da zakkansa ne ga gajiyayyu da kuma marayu. Saɓanin waɗansu mutanen da zaki ga su nasu zakkan sai dai su ƙara wa masu ƙarfi ƙarfi.
Haka ne.
To ki ci abincin kar ya huce ko?
Ni ma sauri nake in gama cin abinci saboda in je in wanke kwanukan da muka yi amfani da su da safe.
Ai na riga na wanke.
Kai Umma, ba na ce miki in na dawo zan wanke ba.
To shi kenan Maryam, sai a bar kaya kuma ƙudaje su dinga bi?
To shikenan, da goyon Allah da kafin tafi makaranta zan dinga wankewa.
A'a, a'a, kuma ai sai ki yi late.
To Umma, ai ƙwara in yi latin da kullum in dinga barin ki aiki yana miki yawa. Kina yin wahala da yawa fa, abubuwan suna miki yawa.
Allah sarki Maryam, kina tausaya min da yawa. Da a ce yadda kike tausaya min ɗin nan, hakan dukkanin 'ya'ya suke tausaya wa iyayensu. Wallahi da iyaye ba su ba ciwon kai. Allah dai ya miki albarka.
Amin Umma.
Ki ci ki tashi ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
So, bi ma'ana da Allah ina so ki bani minti 2 a cikin lokutan ki ne.
Mintuna 2. To ai ni lokuta na suna da tsada. Sai dai in zaka siya.
Ban fahimci sai dai in siya ba.
Dan wannan ƙaramin yaran zaka ce baka fahimta ba? To ina jin ka.
So, masha Allah. Dama
Dama me?
Dama na kamu ne.
Ka kamu da ciwon hauka?
Subhanallah, na kamu da sanki.
Eh? Allah ya baka lafiya.
Amin. Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Kaga. Ni fa ban damu da wani kayan lefen da zaka kawo min ba, ban damu da kayan da zaka zuba a cikin akwatin ba. Ko da emtin akwatin ne aka kawo min gida, na yadda zan zauna. Matukar zan mallake ka ni kadai ba tare da wata ba.
Wai da Allah in tambaye ki, wai ki baki da wata matsala ne in banda mallaka ta?
Ni fa sharing ne bana so. To bari ka ji in gaya maka, ko abinci ne nake ci, bana yadda in yi sharing cokali ɗaya da wani. Ballantana kuma in haɗa miji ɗaya da wata. Ba zai yiwu ba.
To na ji, yanzu ya maganar dina da bridal shower din?
Eh to wannan na bar komai dai a hannun su Jamila. Yanzu dai na ce su gama shirya komai da komai, sai su kawo min, in yaso sai mu duba mu gani.
Gaskiya ya kamata su yi da jiki saboda kin ga kan lokaci ya ƙure ko?
Wallahi ni ma fa abin da na faɗa musu kenan.
Eh, sai me kuma? Saboda kin ga kar mu manta ba mu sa wani abu ba ko?
Eh to sai maganan pre-wedding pics ko?
Aisha, wai yanzu dole sai an yi pre-wedding pictures ɗin nan?
Ka je ka da wani magana. Dole sai an yi mana.
Eh, gaskiya bana so a yi, saboda kin ga malamai suna faɗakarwa da nasiha a kodayaushe akan irin wannan hotunan da ake ana sawa a social media.
Kaga, kar ka damu da maganan wasu malamai. Ka zauna ka yi tunani mana da kanka ka gani, wannan fa abin fa na ɗan wani lokaci ne, lokaci ɗaya ne fa, in ya wuce fa ya wuce kenan.
Shikenan. Yanzu yaushe za mu je a yi hotunan?
To tsaya ka ji, ina tunanin dai next week ko? Saboda kafin lokacin an karɓo min wasu sababbin ɗinkunan da na ba da aimu, sai mu yi da su.
Shikenan. Allah ya kai mu.
Amin ya rabbi.
Ba damuwa. An jima zan kira ki mu magana ko?
To shikenan, ba damuwa. Sai zuwa an jima ma yi wayan Allah ya kai mu.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya.